Abin da zan yi, zan so mutane su fahimci wannan abin da zan faɗi yanzu.
To.
Saboda duk abin da za mu gina a rayuwar nan akan wannan abubuwa guda uku yake tafiya.
To.
Kuma harkar agriculture, ma'ana noma da kiwo. In na ce agriculture, ana nufin noma da kiwo. Duk da a yanzu a zamanance mun fi son a ce agrobusiness, ba wai a ce agriculture kawai ba.
Mhm.
Saboda an tashi daga noman kawai.
Eh.
An koma in aka noma kuma abubuwa ne da ake sarrafawa.
Eh.
Value chain, blockchain, abin da muke ce ma value chain.
Eh.
Misali yanzu zan baka biskit. In ka koma zamanin shekaru 500 baya, babu wani abu sunansa biskit.
Mm.
Amma me asalin biskit?
Mm.
Kaga alkama ce. Yanzu wani zai dinga taƙama cewa ni biskit nake sayarwa, ni biskit nake sayarwa. In manomi ya kalle zai ce ni ne asalinka.
Mhm.
Wataƙila shi bai san cewa daga alkama ake yin biskit ba.
Mhm.
Mutanen mu na da kuma suna ta yin alkama, ba san kuma cewa wannan wahalar da suke sha ita ce a nan ba.
Mm.
Ka gane me nake nufi?
Mm. Mm.
Sannan ka dawo ka kalli irin abun su burger, irin su chips, irin su shawarma, sai a je a kashe manyan kuɗi a gare su saboda an yi packaging, an gyara waje. Asalinsu kuma daga alkaman ne, daga tumatir ne, daga kajin gidan gona da aka kiwata ko daga dabbobi ne. Za ka ga end product ɗin da ake amfani da shi a nan daga agriculture yake. So nan yanzu ba noman ake yi ba, ba kuma kiwon ake ba.
Mm.
Buƙatuwa ake zuwa ga abin da wani ya wahala ya noma ya kiwata, shi ne za a amfani da shi. So shi yasa sai ya zama agrobusiness.
Mhm.
Wannan ko shugaban ƙasa a cikin satin nan za ka ga ya zo magana akan food security in terms of agrobusiness.
Mhm.
In ka ce agrobusiness, to ya shafi agriculture ɗin ta noma ɗin da kiwon da kuma yadda ake sarrafa waɗannan ababen da ake samu a gona. Mutane da yawa suna cewa za su yi gona, su yi gona, su yi gona, suna son kiwo, sun sa kuɗi amma ba su samu ba. To amma za su dinga kuma jin wata kalma tana musu yawo a kunne, wadda Bahaushe yake cewa noma tushen arziki.
Tushen arziki. Mm.
To shi kuma sai ya zama ya faɗi. Me yake faruwa ne? To a taƙaice, kafin mu shiga into technical abubuwa waɗanda watakila da yawan mutanenmu ba sa buƙatar su, in ba expertise su suke da buƙata irin waɗannan abubuwan da zan yi magana kansu ba a gaba. Wannan general mutum ko bai je makaranta ba yana buƙatar su. Mu a agriculture muna kiransu fundamentals of agriculture. Abu na farko, duk mutumin da yake so ya harkan nan, ya ɗauki noma da kiwo a matsayin sana'a, to sai ya samu abubuwan nan guda uku.
To.
A cikin ukun nan, in ka mallaki biyu ka rasa ɗaya, kar ka fara.
To.
Ƙwarai da gaske.
Eh.
In duk ukun nan, in kana da wannan na farko da wannan ka rasa wannan, kar ka fara.
Eh.
In kana da wannan da wannan baka da wannan, kar ka fara.
Eh.
In da wannan da wannan gare ka ka rasa wannan, kar ka fara.
Eh.
Dan kowanne zai attribute wajen hasara.
Subhan.
Kamar yadda malaman Larabci ne suke cewa salisul asasi, murhu ne guda uku.
Eh.
Na farko, time. Ka samu lokacin da za ka tsaya ka kula da abin da ka shuka ko kuma kiwon da kake yi.
Okay. Mhm.
Na biyu, interest. Ya zama ka da ra'ayin wannan abun, ka ɗauke sana'a ce. Na uku, finance. Ya zama ka da jari da za ka yi wannan abu.
Mm.
Me yasa muka ce waɗannan abubuwan guda uku su ne fundamental? Idan kana da lokaci da za ka je gonarka ko za ka je inda kake kiwo, ka samu ɗaya. Ka da ra'ayin wannan abin da kake yi. Zuciyarka tana da alaƙa da kiwon, tana da alaƙa da noman. Kaga ka samu biyu. Amma sai zama abin yana buƙatar kuɗi. Kai kuma Malam Shehu ne, baka da ko sisi.
Mm. Subhanallah.
Kana kallo wannan sana'a taka za ta lalace.
Mm.
To kana da kuɗin, kana da ra'ayin abun, amma baka da lokacin kula da wannan abu.
Mm.
Kana kallo abin zai zo ya lalace saboda ba jiranka zai yi ba. Domin shi ma lokaci yake ƙirgawa.
Mm.
In ka sa masara akwai kwanakin da take ƙirgawa. In ka sa shinkafa akwai kwanakin da take ƙirgawa.
Mm.
Duk abin da ka shuka yana da kwanakin da yake ƙirgawa. In baka bashi abin da yake buƙata lokacin ba, da ka zo za ka bashi bai zai buƙata ba. Wannan abin da ka zo ka sa sunansa hasara. Shi kuma ba zai amfani da shi ba.
Mhm. Mm.
Misali taki. Ana buƙatar ka sa taki daga kwana 14 da shuka zuwa kwana 21.
Mhm.
NPK.
Mm.
Idan baka sa shi ba, ka zo ka sa shi daga baya, to ka yi hasarar kuɗinka.
Saboda ba a wannan lokaci shuka ba ta.
Bai da buƙatarsa. Shukar ba ta amfani da shi. Kwata-kwata ba ta da buƙata. Kana kiwon kaji, ka zo ka ga suna tari ko kuma ka ga suna haka haka.
Mm.
Suna buɗe baki, dehydration. Baka zo ka ba su attention ɗin ba saboda baka da lokacin su. Sai dai ka zo ka dinga ɗiba su ko abu kana kaiwa bola kana zubarwa, dukiyar ka ce kake zubarwa yanzu. Domin kaza ba ta buƙatar likita.
Mm.
Management da ta buƙaci likita, to ka shiga layin hasara ne. Ka koma kawai ka ta addu'a, Allah sa wannan ya zama dalilin gafarar zunubanka. Da kaga tana buƙatar likita, to an shiga uku.
Eh.
Abin da ke buƙata management, kula ta yadda ba ta buƙaci likitan ba. To tana buƙatar likita kuma sai dai ka dinga gani yau kaga ka sa kaza 10,000 sai ga 250 sun mutu. Zuwa dare ka fito sai a ce maka ga wani 550 sun sake mutuwa. Kafin a cikin kwana 3 sai ga kawai.